Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. A yi haƙuri, ban yi sanarwa ba dangane da masu kirana daga Najeriya. Gaskiya na shafa'a, duk da duk lokacin da na shigo na kan yi bayani, in ce na shigo Saudiyya, don wasu za su yi ta kira, su yi ta kira, sai su ga ba su same mu ba. To, alhaƙiƙa gaskiya wannan guri ne, dama ce wanda in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mutum ya zo, to zai yi ƙoƙari ya aje duk wasu abubuwa. Domin kamar yadda kuka sani, ku masu bibiyan mu, yadda kuke kiran mu akai akai da kuma buƙatocinku da neman magani da kaza da kaza da shawarwari da abun nan. To babu yadda za a yi mutum ya je ya shiga harami ya ci gaba da ansa waya, ya ta ansa waya. Na farko dai zai shagalta ga ansa waya ya bar ibada. Na biyu, dama abin da ya kawo ka shine ibada. Na uku, bayin Allah ne miliyoyi suke ta ibada, suke ta karatun Ƙur'ani, suke zikiri, suke kaza. To babu yadda za ka kuma ka zo ka shagaltar da su da waya. Shi yasa za ka ga duk masu tunani idan suka shiga harami wayar su kashe ta suke yi. Duk wani saƙonni sai an dawo funduk wato hotel, sannan za a karɓi saƙonni a ji abubuwa. In mutum ya tashi kuma zai bi gida, ya gida ya tashi da sauransu. Amma in dai aka shiga wannan guri, to dama kawai abin da ya kawo ka shine kusantar Allah Subhanahu wa Ta'ala da zikirori da karatun Alƙur'ani da sauransu. To wannan gaskiya shine dalilin da ya sa mutanen gida ba kwa samu na a waya. Amma kamar yadda nake faɗa shine idan akwai buƙatar magana da ni, za a yi min WhatsApp. Eh, ta WhatsApp za a yi min magana in sha Allahu. Idan aka yi aka ajiye, to ni kuma na je na buɗe da abin da ke nan zan ba da amsa. Musamman waɗanda muka fara yi ma treatment ɗin wata ciwo ko wani ciwo wanda muke ba su magunguna ba mu gama ba, za su iya karɓa, to kar su neme mu su ji ba su same mu ba. Wannan shine a taƙaice. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadojinmu.